Ka san shugaban ƙasa ne da kansa yakan saka hannu akan ƙa'idojin da aka shirya wanda ƙasan da take so ta karɓi bakuncin takan saka hannu, shugaban ƙasa ne kuma da kansa. Saboda haka bai kamata dan ƙasan Amerika ta fi kowa girma a kasance kuma an bi ba bisa ƙa'ida ba.
Honorable Sani Ahmed Toro, tsohon sakatare na hukumar ƙwallon kafar Najeriya, mun gode sosai.
Masha Allah, alhamdulillah.
An gaida Bashir Ibrahim Idris da bakonsa. Kai tsaye za mu je ga shirinmu na gaba.
Gaskiya a nan dai 'ya'ya mata ba sa karatun nan, suna dai yi amma dai ba sosai ba, saboda dama da sun yi gama makarantar ba ci gaba da karatu za su yi ba. Yamar in sun samu ma sun fita wata unguwa sun tafi can wani uwa duniya sun yi makarantar nan dai iyakacin su in sun yi sakandare dai a yi aure ne, in kuma ba a yi auren ba dai ga 'yan talla nan.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, da fatan an tashi lafiya. Shamsiyya Haruna ke maka lale marhabin cikin shirin ilimi hasken rayuwa daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shirin a wannan mako ya nufi yankunan karkara ne a arewacin Najeriya, inda wasu wuraren gine-ginen makarantu ke ci gaba da kasancewa a matsayin kango kasancewar babu ɗalibai. A wasu wuraren ma azuzuwa sun zama fanko yayin da matasa da yara suka ƙaurace shiga. 'Yan mata na fita birni yin tallace-tallace, su kuwa samari na dambatawa ne da aikin kwadagon fasa duwatsu da kuma ɗiban yashi.
Makaranta an yaye 'yan shekara farko sun tafi, tunda suka tafi dai ga sunan mu dai to babu, in sun tafi dai gida suke dawowa 'yan tallan nan a ci gaba. Haka dai ake yi. To kuma yanzu duk ma ba sa zuwa saboda su ma malaman sun ga ba wani ci gaba ake samu ba, ɗaliban su zo gobe su ki zuwa saboda su da malamai ba sa zuwa.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar da wani rahoto da ke nuna cewa jihohin Kano, Katsina, Jigawa ne ke kan gaba a faɗin Najeriya wajen yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, inda a faɗin ƙasar kuwa akwai yara sama da miliyan 18,300 da makoma ta iliminsu ke cikin haɗari. Sau da yawa wannan zargi na komawa ne ga gwamnati. Sai dai abin tambayar shine, shin ko laifin na iyaye ne da al'umma, ko kuwa su ma hukumomin akwai nasu kasan? Mun ziyarci garin Mai Shumi da ke karamar hukumar Ungogo a jihar Kano, inda shirin ya tarar da makarantar firamare na nan a gine amma ɗakin karatu ya zama kufai. Sai dai mazauna yankin irin su Magaji Bala Mai Dorawa da Malam Sa'id Mai Kaji sun bayyana mana yadda abubuwan suka taɓarɓare.
Lallami Hayo ya sami shugaban su back a Ungogo saboda alakarsa da garin nan. Shi ma muka ga yana ta aikace aikace, muka rubuta takarda muka je muka kaimar shi ma alhamdulillah ya zo ya kara mana bulok ɗaya, ya haƙa mana burtsatse ma a gurin.
To ya yanayin zuwan yara makarantar? Naga kamar ba a karatu a makarantar.
Amma dai dama akwai ƙarancin malamai, kuma abin da ya fara sa yara suka ɗan yi sanyi da zuwa makaranta a baya lokacin da aka kawo wani headmaster ne, amma dai mun yi ƙoƙari an yi cire shi wannan headmaster. Aka dawo da wani, muka zaɓi wanda muke so, aka dawo mana da shi.
Shin 'ya'ya mata suna zuwa makaranta ma?
To suna zuwa, amma dai gaskiya ba 100% ba, bayan da aka so ba. Cikin rayuwa ce irin ta karkara, watakila ma mu kusan ba da wanda ya san daɗin bokon sai ɗaiɗai, amma wanda suka yi shahada suka da sha'awar abun suna tura, amma dai har yanzu dai gashi dai dai ina lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babban abin tambayar dai shine, wai ina iyaye mata ne waɗanda ke da alhakin lura da tarbiyya da tura yara makaranta? Naja'atu Ibrahim ta magantu kan wannan batu.
To makarantar ce dai ba za mu ce babu ba, dan da akwai da babu dai aka ce gwara ba daɗi, amma makaranta an yaye 'yan shekara farko sun tafi, tunda suka tafi dai ga sunan mu dai to babu, in sun tafi dai gida suke dawowa 'yan tallan nan a ci gaba. Haka dai ake yi. To kuma yanzu duk ma ba sa zuwa saboda su ma malaman sun ga ba wani ci gaba ake samu ba, ɗaliban su zo gobe su ki zuwa saboda su da malamai ba sa zuwa. Makaranta iya firamare ce ba babu sakandare, kuma dai karatun nan dai ai in aka firamare ai gaba da ake tafiya sai in ga an tafi sakandare. To mu duk ƴaƴanmu in suka gama firamare sai a ce shi kenan.
To kamar yadda kuke da yara haka ƙanana masu tasowa, ba kwa tunanin yadda rayuwarsu za ta kasance?
To ya za mu tuna dai haka yanzu ƙasar ta koma ma, ko in ce al'umman ma da an koma haka, muna so su yi. To iya dai firamare ai ba ta riƙe yara, balantana mu ce in suka yi firamare mun ji daɗi. To in ko suka zauna a gida ai sa dan taya mu ma wasu ayyukan, tunda malaman ma ba sa zuwa, malaman ba sa zuwa.
Kwata-kwata ne ba sa zuwa koya suke yi?
To wani malamin ba sai ya sati, wani ma in ya zo ba abin da zai koya musu, haka za su zauna sai dai su dawo gida. Kullum mu ta siya littattafai a banza, ga littattafan tsada.
Ina matsayar karatun 'ya'ya mata?
To wannan dai ma ai shi ne ma dai abin ma da dai zan ce ma dai gaskiya mu gaskiya nan dai 'ya'ya mata ba sa karatun nan, suna dai yi amma dai ba sosai ba, saboda dama da sun yi gama makarantar ba ci gaba da karatu za su yi ba. In sun samu ma sun fita wata unguwa sun tafi can wani uwa duniya sun yi makarantar nan dai, iyakacin su in sun yi sakandare dai a yi aure ne, in kuma ba a yi auren bare ga 'yan talla nan. Gwanda ma mazan su ko iya sakandaren suka tafi, in Allah ya kawo ko aikin soji ne shi da ake ɗauka da iya ko da sakandare ne sai su tafi. Amma dai gaskiya su mata dai iya sai dai mu ce alhamdulillah, Allah dai ya raya mana.
Ina kiranki ga mahukunta, kasancewar kin ce rashin makarantar da jajirtattun malamai ne yasa yaranku ba sa zuwa makarantar?
Amma makaranta an yaye 'yan shekara farko sun tafi, tunda suka tafi dai ga sunan mu dai to babu, in sun tafi dai gida suke dawowa 'yan nan a ci gaba, haka dai ake yi. To kuma yanzu duk ma ba sa zuwa saboda su ma malaman sun ga ba wani ci gaba ake samu ba, ɗaliban su zo gobe su ki zuwa saboda su da malamai ba sa zuwa. Ni dai gaskiya ina kira ga mahukunta kamar yadda suka ɗauki nauyin ɗawainiyar 'ya'yansu, mu ma su zo su duba mana yanda haƙƙin yake a wuyansu, su zo su kawo mana malamai jajirtattu, a samu a ɗan ƙara mana makarantar nan ko ta mata ce sakandare da ta maza, a ce dai in aka gama nan za a tafi nan. Kaga dai ko ba komai mu ma 'ya'yanmu za su fi za su dan waye da jahilcin nan, a dan samu ci gaban da ake samu a al'umma. Mun ga ko hakan ne ai a samu sauƙin wasu annobobin da suke fitowa daga ɓangaren jahilci.
Kowace irin gudunmawa shugabannin gargajiya ke yi wajen ceto makomar manyan gobe? Malam Nazifi Abdullahi shine wakilin mai unguwar wannan yanki, ga abin da yake shaidawa Aisha Shehu Kabara.
Eh to, mu dai muna na farko mun kai korafin cewar muna yaranmu ba su da ɓangaren ilimi, muka kai korafe-korafe, aka zo aka mana makaranta. Na biyunsu kuma idan yau gayuwar mai jijjiga ko mara lafiya idan yau ta faru da wannan, muna samun matsalolin ɗinsa daga ƙarshe kafin ma a fita da mara lafiya muna samun jigata domin cewar ita mara lafiya sai ta sha wahala sosai da sosai. Irin wannan sassan ɗin muke bin hanyoyi domin cewar mu tabbatar da cewar ya za a yi a sami ci gaba irin wannan. Mu dai a mazauninmu na su idan suka zo suka ziyarce mu a mazauninsu na 'yan siyasa, in suka zo masarautu muna ba su su zo su gaida mu. In suka gaida mu suna nuna mana cewar sun zo ne akan ƙudurinsu, idan Allah ya kai su gaci, Allah ya kai su gaci insha Allahu ga ƙudurinsu, mu ma mu faɗi ƙudurinmu kuma mu yi su a rubuce domin mu rubuta mu danƙa musu. To kuma idan suka tafi sai mu ji shiru, ba wani bayani da yake biyo baya.
To kamar tunda kun yi a rubuce-rubuce, in ba kwa bibiya irin alƙawarurrukan da suka yi muku tun daga shakuna da washi a rubuce?
Eh to, idan muka bi da ita mu ba mu da 'yan social media, su 'yan siyasan namu in suka bibiya suka bibiya suka ji ba a saurare su ba, sai su koma su zauna ko kuma su koma wannan ɗinsu. Ba za a sake saurarar mu ba sai dai lokacin kamfar yayi ko na siyasa ko na zaɓe tukuna fa za a kuma waiwayo mu tukuna a zo a ce ana neman.
Ita kuwa Malama Fatima Shehu Muhammad wadda ke koyarwa a wannan yanki ta bayyana mana halin da ake ciki.
Tsayina na malama, sun fi gane yaransu su zauna a gida su yi musu talla. In muka zo makarantar wataran ba ɗaliban ba su zo ba, wataran rabi sun zo, wataran 'yan kaɗan ba zai dai zuwa makarantar, sun fi so 'ya'yansu su yi talla.
To wayya tsarin zuwan karatun 'ya'ya mata makaranta tun usuli dama haka garin yake?
Ito a baya dai sanda ake ba su tallafin taimako na kuɗi yaransa suna zuwa makaranta, amma da aka janye wannan abu na kuɗi gaskiya yanzu ba sa zuwa. Shi yasa ko yanzu da aka ce an kawo wani taimako ba su ɗau abin da mahimmanci.